Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar kama rikakkun 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane waɗanda ake zargin sun daɗe suna aikata ta'addanci daban-daban a faɗin jihar. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar, SP Gambo Isa, ya gabatar da rikakkun 'yan ta'addan da sauran masu laifi ga manema labaru a hedikwatar rundunar da ke cikin garin Katsina. SP Gambo Isa ya bayyana cewa a ranar 19 ga watan Satumba na shekarar 2021, rundunar ta samu nasarar kama wani Abdulaziz Yusuf, wanda ya kasance rikakken mai garkuwa da mutane ne kuma wanda ya kasance yana baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri. An kuma kama shi ne bayan ya jagoranci sace wani Alhaji Ibrahim Lado Umar da ke Rijiya Mai Siminti da kuma Joseph Ayo da ke Lambar Rimi, ƙaramar hukumar Rimi, inda suka buƙaci a biya su kuɗin fansa har naira miliyan 5. SP Gambo Isa ya ce a lokacin da aka bincike shi, ya tabbatar da cewa shi ne wanda ya jagoranci garkuwa da mutanen, kuma an ba shi naira 500,000 a matsayin kuɗin aikinsa, wanda ya yi amfani da shi wajen sayan mashin ƙirar boxer.
Wani Abdulaziz Yusuf. Abdulaziz Yusuf yana zaune a garin ƙaramar hukumar Rimi, kuma ya shahara kuma yana cikin ƙungiyar barayi. Abin da ya faru, shi da wani da ake kira Manir Lawal, wanda yake zaune a ƙauyen Maimujiya da ke Jamhuriyar Nijar, da wani Sani Idris na Nono wanda yake zaune a unguwar Alƙalawa, ɗan shekara 45, sun haɗa baki suka gayyato ɓarayi, kuma suka zo a garin Rimi, inda suka saci wani bawan Allah, Alhaji Ibrahim Lado, wanda yake zaune a Rijiya Mai Suminti da ke ƙaramar hukumar Rimi, da wani wanda ake kira Joseph Ayo, shi ma wanda yake zaune a Lambar Rimi, tare da shi wannan ɓarawo wanda na gaya muku, Abdulaziz Yusuf. Ranar da ɓarayin nan suka zo, sun sace waɗannan mutane uku. Mutane biyu daga cikinsu da aka kama su aka kai su daji, ɓarayi sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 5, wanda kuma aka biya su. Ana zaune sai aka ga shi Abdulaziz Yusuf ya dawo gida ba tare da an biya ko ɗari ba. Mutane dai suke ta mamakin yadda aka yi kubuto ya gudo daga wurin barayin nan. Ana nan, bayan 'yan kwana 2 sai aka ga Abdulaziz yana ta walwala, yana kashe kuɗi, har ma aka gan shi da sabon babur kamar yadda kuke gani, gashi anan sabo katakau, babur wanda kuɗinsa ya fi naira 300,000 da wani abu. Saboda haka aka yi ta tsegume-tsegume har magana ta zo a wurin hakimi, daga ƙarshe ta zo wurin 'yan sanda.
A lokacin da manema labarai suka so jin ta bakin shi wanda ake zargin, ya bayyana cewa.
Nan da kai da abin da ka faɗi ba ƙarya, gaskiya ne.
Me ya faru?
Abin da ya faru, ni an haɗa ni da wasu mutane waɗanda muka zo gidan mai.
Kai da ƙarfi.
Waɗanda muka zo gidan mai. Muka kama Alhaji Lado da Joe.
Da
Da Joe.
Ina aka kai su?
Dajin Zamfara.
Da kai aka kama su tare?
Da ni aka ce da ni.
To, da aka je dajin Zamfara sai aka yaya?
Sai aka ɗaɗɗaure mu huskoki. To sai aka sako Alhaji Ibrahim Lado.
Nawa aka karɓa?
A ban san abin da suka karɓa hannunsa ba.
To an ce naira miliyan 5 ne. To kai nawa aka baka a ciki naka kason?
Ni domin Allah ba a ba ni 500 aka bani.
500,000?
Eh.
Da shi ne ka sai wancan babur?
Eh, da su ne.
To me yasa waɗannan mutane ya aka yi suka shigo?
Wannan abin da ya shigo da shi.
Waye?
Sani.
Ya sunan shi?
Sani Mai Nono.
Sani Mai Nono, aha.
Eh, saboda shi ya haɗa ni da wannan Fulani, ban san su ba. Har ya zuwa wannan wuri.
To shi kuma wannan fa?
Wannan.
Ya sunan shi?
Manir Lawal.
Manir Lawal, eh.
Eh.
Shi kuma fa?
Domin Allah ba abin da ya haɗa ni da shi sai abin mutunci.
Binciken 'yan sanda ya nuna cewa ka ce shi ya fito ya ce shi ya saya maka babur.
Gaskiya ba shi ya saya mana mashin.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya kuma gabatar da Ado na Marai, wanda ya kasance rikakken ɗan ta'adda ne ɗan asalin garin Bagaje da ke ƙaramar hukumar Jibiya, wanda ya kasance yana fashi da makami da kuma satar mutane. SP Gambo Isa ya ce rundunar ta samu nasarar kama wanda ake zargin a lokacin da ya kira wani Alhaji Haruna Mai Wada Masanawa a wayar tarho, inda ya yi mashi barazanar ya biya shi naira miliyan 5 ko kuma su sace shi.
Ya shahara, ya shiga cikin dabar barayi daga koyon sana'ar hannu, yana ɗinka musu katifa, har ya shiga suka koya mishi yadda ake harba bindiga. Zancen da nake muku, Ado na Mare zai ku ji bayani daga bakinsa. Fashin daji da tare mota akan hanyar Abuja, zai muku bayanin cewa sau nawa suka yi, kuma mutum nawa shi da kansa ya kashe, da kuma naira miliyan nawa suka taɓa karɓa a hannun al'umma a matsayin kuɗin fansa.
A lokacin da yake bayyana yadda suka gudanar da harkokinsu na ta'addancin, yayi jawabi kamar haka.
Muka tara mota ta farko, aka ɗau mutum shida.
Mutum shida.
Aka ba da miliyan 6.
Miliyan 6.
Aka tara ta biyu bayan next time. Aka ɗau mutum hudu, aka ba da miliyan 4.
Da ya kuka tare su?
Da bindiga.
Ya aka yi kuka tare su? A ina ne? A kan hanya ne?
Eh, kan hanya, suna tafiya za su Birnin Gwari.
Za su Birnin Gwari.
Eh.
Me kuka yi?
An buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi.
Kai ma kana da bindiga?
Ina da bindiga.
Ka buɗe?
Na halba.
Akalla ka kashe mutum nawa a cikin?
Na kashe mutum hudu.
Hudu a cikin su?
Tabbas. Na biyar na halbe ga kawa, amma ban ya mutu ko bai mutu ba, tabbas na yi wannan.
Baka da tabbas ya mutu ko bai mutu
Kazalika, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Gambo Isa, ya kuma gabatar da wani Suleiman Ibrahim, dan asalin ƙauyen Unguwar Tambaya da ke karamar hukumar Dutsin Ma, wanda ya kasance rikakken mai garkuwa da mutane ne kuma bai baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri. Haka zalika, wanda ake zargin da shi da Abu Bature da Yahaya suka kira 'yan ta'addan daji gami da haɗa kai da sace 'ya'yan mataimakin shugaban kwalejin ilimi ta Isa Kaita guda uku da ke Dutsin Ma. Ya ƙara da cewa waɗanda ake zargin sun kuma tabbatar da cewa da su aka sace shugaban hukumar da ke kula da ci gaban tafkuna na Sokoto Rima tare da karɓar naira miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa. Ya kuma ce an taɓa kama wanda ake zargin a lokutan baya, inda rundunar ta kai shi ga kotu, a yayin da kotu ta ba da shi beli, amma kuma duk da yana cikin belin kuma bai daddara baya je ci gaba da aikata wannan ta'addanci.
Suka je daji suka gayyato Fulani, kuma su ne a suka shiga gidan provost na Isa Kaita College of Education, suka sace masa 'ya'ya guda uku. Su ne suka shiga gidan shugaban ma'aikatar Sokoto Rima River Basin Authority, suka ɗauke shi, wanda sai da aka biya su kuɗi suka sako shi naira miliyan 7.
SP Gambo Isa ya ce rundunar 'yan sandan ta samu nasarar cafke wani ɗan shekaru 19, Ibrahim Lawal da aka fi sani da Duru, ɗan asalin ƙauyen garin Inu na ƙaramar hukumar Batsari ta jihar, inda ya sanar da cewa yana cikin dabar wani rikakken ɗan fashi da makami mai suna Tsoho Bammi da ke dajin Dumburum da rundunar ta daɗe tana nema ruwa jallo. A cewar SP Gambo Isa, wanda ake zargin ya tabbatar da cewa da shi aka kai hari a Bugaje da Rayi da sauran wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Batsari da Jibiya, inda suka kashe tare da garkuwa da mutane da sace dabbobinsu.
Wannan matashin da kuke gani dan shekara 19, wanda shi ma daga daji yake kuma yana tare da barayin daji, wanda ake kira Ibrahim Lawal, wanda ake wa lakabi da Duru, dan shekara 19 ne, yana zaune a garin Inu da ke karamar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Shi ma ya shahara a wurin sata, satar shanu da satar mutane da yin garkuwa da su. Kuma har ya bayanin cewa yana cikin dabar wani da ake ce masa Tsoho Bamme, wanda ke kasurgumin barawo ne, yana zaune a dajin Dumburin da ke a jihar Zamfara.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya kuma gabatar da wani Lawal Abubakar, dan asalin ƙauyen Walala ta ƙaramar hukumar Kusada, wanda ya gayyato barayin daji tare da satar wasu 'yan uwan juna a ƙauyen Unguwar Fari a ƙaramar hukumar Musawa. A lokacin da rundunar ke gudanar da bincike, ya sanya ta samu nasarar kama wanda ake zargin tare da kayan sawa da sabulai.
Wani abokinsa wanda ya gudu muna nema, Bello, suka gayyato barayi daga cikin daji, suka zo a unguwar Fari ko Unguwar Fari ne a ƙaramar hukumar Musawa, kuma suka saci wasu bayan Allah waɗanda yake 'yan uwan juna ne, da Alhaji Usman Muhammad da Alhaji Hamisu Muhammad. Su ma dukan suna zaune a wannan unguwa ta Fari a ƙaramar hukumar Musawa. Lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba da nasara, a ranar da aka je aka saci waɗanda.
SP Gambo Isa ya gabatar da kuma wani matashi mai suna Aminu Suleiman da ake kira Tasha, ɗan ƙaramar hukumar Ɗan Musa, da ya shahara wajen baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri, inda ya ba da bayanai a zo a ɗauki kawunsa. A sa'ilin da 'yan ta'addan suka kirawo kawun mashi barazanar cewa za su sace shi. Haka zalika, jim kaɗan cikin dare kawun nashi ya tattara ya nashi ya nashi ya bar gidan da yake zaune. Amma jim kaɗan bayan barin gidansa sai aka ji 'yan ta'adda sun shigo ga ƙauyen tare da bindigu ƙirar AK-47, inda suka ci gaba da harbe-harbe har suka isha gidan kawun nashi. A sa'ilin da suka shiga gidan kawun nashi, ba su iske shi ba, amma sun tafi da wani da ke cikin gidan.
Yaro da kuke gani ya ba da labari cewa a zo a ɗauki wani daga cikin ɗan uwansu, kusan in ce kawun shi ne ma. Kuma barayi suka kirawo kawun, suka ce ko dai ya ba da kuɗi ko suna nan tafe. Ya zargi wannan yaron domin wajen wata 2 wannan yaron ya gudu ya bar gari, ba a ganin shi, yana cikin daji. Daga baya mutanen gari aka zo aka zauna, kawun shi aka ce masa karfa ya damu, ba abin da zai same shi. Shi dai hankalinsa bai kwanta ba ranar da yake kwana a gida. A wannan daren da yake kwana a gida, barayi ɗauke da bindigu kira AK-47 suka farwa garin, kuma aka tafi har gidan shi wannan kawun nashi domin a sace shi.
A cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, a ranar 16 ga watan tara na shekarar 2021, rundunar 'yan sandan jihar ta kuma samu nasarar kama wani Siraju Mamman da aka fi sani da Kutuka, dan asalin ƙauyen Tulun Busawa, wanda ya kasance babban mai garkuwa da mutane ne.
Wannan da kuke gani kasurgumin barawo ne na daji, kuma mai satar shanu, mai satar mutane, ya garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Yana ƙarƙashin ƙungiyar, ko in ce dabar wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubinsa ta cika, kuma dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi, kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu dubu ta cika.
Rundunar 'yan sandan jihar ta kuma samu nasarar kama wani Jabiru Muhammad da aka fi sani Dan Oga, mai shekaru 30, dan asalin ƙauyen Sabaru da ke ƙaramar hukumar zaɓe ta jihar Zamfara, wanda ya kasance rikakken ɗan ta'adda ne. A lokacin da aka bincike shi, ya tabbatar da cewa
Ba mu muka jawo wannan filan ciyama. Da mu ni da ajiya mai unguwa Zailani.
Waye shugabanku?
Ciyama dai sunan shi haka.
Ciyaman, eh. Da kai da wadawa?
Da mai unguwa Zailani.
Mai unguwa?
Zailani.
Mai unguwar ina ne shi mai?
Sabaru, nan garinmu ne.
Da shi kuke fita sata?
Nan garinmu, da shi muka zo.
Da shi kuka je?
Da shi muke tafiya muka ɗauki wasu yara guda huɗu nan garinmu nan.
Yara huɗu?
Ne, nan garinmu.
Nawa aka biya?
Miliyan 2.
Miliyan 2. Kai nawa aka baka ciki?
50,000 50.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Gambo Isa, ya bayyana cewa dukkanin waɗanda ake zargin, a lokacin da rundunar ta bincike su, sun tabbatar da aikata laifukan da ake zargin su da aikatawa. Haka zalika, rundunar za ta ɗauke su ya zuwa kotu domin zartar masu da hukunci. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Salisu Gurbin Mikiya daga jihar Katsina.